Sannan Allah ya karɓi addu'arki. Amma ita uwa tana cewa, ya Allah, ka yi wa ɗana wani albarka, ko ka yi wa ‘'yata wance albarka, ‘'yata wance take gidan aure tana cikin jarrabawa, ya Allah ka cire ta a cikin wannan jarrabawa. Yanda ke san yankan wuka ne. Idan akwai budurwa a nan wajen, son kowa kin wanda bai samu ba, kin yi ta yawo. Ni fa da na san wasu 'yan mata a unguwanmu da jimawa, ya fi shekara 20, su uku, three idiot kenan. Wallahi za su yi kwalliya, su saka gele, su je cross, su lale, su dawo, ba wanda ya taya su. Kuma kullum sai sun yi. Kai ka ce jaraba. Amma dai yanzu a akalla duk sun yi aure. Amma na san lokacin haka kawai sai ka haɗu da su suna hanyar cross. Ina za ku je? Wala za mu je cross ne mu dawo. Ba abun da ya kai su irin a taya su a hanyar nan. Da akwai irin 'yan mata waɗannan, ku dage da addu'a, ke ce mahaifiyarki da Allah ta sake addu'a, Allah baki miji na gari, zaki sha mamaki, zaki sha mamaki. Idan bazawara ce, kina so ki koma gidan tsohon mijinki, sa mahaifiyarki ta miki addu'a. Bata lokaci ne ki ɗauki kuɗin ki kai gidan wani malamin duba wai a miki addu'a, kin yi asaran kuɗin ki kuma ga zunubi. Allah ya sa mu dace. To bayan Allah ya gama mana wannan bayani kuma, sai Allah ya juya kan hukuncin waɗanda mazajensu suka rasu. Allah ya ce wallazina, waɗannan, yutawaffawna minkum, wanda mazajensu suka rasu daga cikinku, ku mata ko kuma ku maza, dangin miji kenan. Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, kuma da suka rasu sun bar mata. To su matan da mijinsu ya mutu, akwai bambanci tsakanin bazawarar da mijinta ya mutu fa da bazawarar da sake ta aka yi. Ku gane, ko a hadisi ba ɗaya suke ba. Da Annabi ya ce as-sa'i alal armalati wal miskin kal mujahid fi sabilillah, ana magana akan bazawarar da mijinta ya mutu ne, domin bazawarar da mijinta ya mutu da bazawarar da sake ta aka yi, mutuncinsu ba ɗaya ba ne a musulunci. Ana ganewa? Yawwa. To yanzu ana magana akan bazawarar da mijinta ya mutu, ya za a mu'amalance ta? Sai Allah yake cewa na farko ita matan ya tarabbasna ay yantaziruna bi ghairi nikahin, za su zanna ba za su yi aure ba, bi anfusihinna, da kayunansu, arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. A farkon musulunci da takaba shekara 2 ne. Shekara nawa? 2. To sai aka sassauta shi, aka dawo da shi wata 4 da kwana 10. Wata 4 da kwana 10 zai zama kwana nawa kenan? Wata 4 da kwana 10 zai zama kwanaki nawa? 130? Kwana 130. To mata, ku saurara da kyau. Duk wanda mijinta ya mutu tana cikin takaba, akwai tsarin takaba da ake so. Na farko, ba a ciranraɗa kitso. Ba za ki zo ki yi kitso irin masu zane 100, babu dyes, ba sa jambaki. Wanda ta ce miki ba a wanka, ƙarya take. Ana wanka, an gane ko? Ana shafa mai. Sannan ba a fita waje, sai fitan in ya zama dole ba yanda za a yi. Bi ma'ana an turo miki kuɗi sun makale a banki, kuma ga marayu a gabanki, in ba ke yi ka je ba, kuɗin ba za su fito ba. Nan malamai sun ɗaga ƙafa an ce ki je, amma ba ke ba zuwa suna, ba ke ba zuwa aure, ba ke ba zuwa ziyara, ba ke ba zuwa anguwa. Takaba, ba a shigar da mace takaba. Kamar da muka sai wa akwai wata tsohuwa, ita ta ga yau, ta ga jiya, ta ga gobe, ta ga jibi. Iblis in tsohuwa kenan wannan. Wata zo za ta saki a takaba, kuma in za ka fita ma za ta cire ki. Kwanan nan na ga wani abu a social media, wallahi ni rayuwar nan ma ta fara bani tsoro. Mata ce fa ta taru, a social media ake ɗaukanta. Wannan su ne masu faɗa da karantarwar Annabi. Da Allah, in za a shiga bayan gida, wani addu'a ake? Na'am. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'ith. Hakaza idza kharajna fa, idan muka fita fa, gufranaka, ba haka ake faɗa ba?
Amma ka ji matanan ta zo take cewa wai in mutum zai shiga bayan gida zai ce, "Ya malmal, ya mala'ika, ya ku gafara, za mu yi gulsum." Har fa ɗaukanta ake a social media.